Da gurin haɗa ne, amma nan Tanko darakta ya ce ko ina koma ɗaya ne, dukan su ɗaya ne. To, magana, magana, ka gaisuwa, waziri, a ka gaisuwa, gaisuwa da a kawo wa'anda su ne iyayen gidanmu game da wannan harka. To, ku tashi ku koma, ku tashi ku koma. A nan Tanko darakta ya sa muku albarka. Waziri, an sa maka albarka. A nan Tanko darakta ya sa maka albarka. Waziri, tashi ka tafi kawai, magana ya kare, tashi ka tafi. Ni ma gani ina neman alfarma dan Allah, ayi wa Allah, mu musulmai ne. A nan da ya ka aiki ya ka rasa, muna neman alfarma a yafe da Alasan shagon da haka ya sanda ya ci gaba da gura da ya nemi abinci. Amma ni a matsayin na ƙungiyar Maraba, yaron da aka ci mai mutunci, ni zan ba da ₦200,000 a fasa a bar ba haka ya sanda ya yi dambe tun da bai taɓa yi ba. In dai halin shi ne zai sake, ni kuma zan ba da kuɗi ba nan da ya kasa kan a yi haƙuri. In halin shi ne, gobe zai ƙara yi tun da bai taɓa yi ba. Kuma ta Allah ya taɓa kama abu da Alhaji ya muka faɗa, uwa ɗaya uba ɗaya muke da su. Allah a nan Tanko, a ba da haƙuri, a ba da haƙuri ga Allah. Mun gode, mun gode. An ce an yafe, amma bayan mun tashi akwai zama da za mu ƙare. An ce an yafe kuma mun gode, Allah ya saka da alheri. Saboda haka za mu saka da competition yanzu.
Yanzu ba hannu ga ciyaman ya mu daga bakinsa, amma akwai wani da muka samu bari, shi ma jami'i ne daga hannun doka tana hannun shi ma jami'i. Ni ba ruwa na ba gaba na, ni ma ciyaman ke wani ɓangare kuma sa da aka yanzu ga ciyaman na ƙasa, ga kuma ciyaman na Jamawa na jihar Nasarawa, magana tana wuri.
Jama'a, salamu alaikum. Da fatan yadda muka shigo gidan nan lafiya, Allah ya sa mu fita lafiya a ci gaba da harkokin. Shi ne wannan wasa al'ada ne namu na duk ɗan arewa, ya san da dambe, ya san da kokowa da lafiyar sauransu. To ko da lokaci kamata ya yi mu riƙa daraja wannan al'adunmu, ba mu riƙa wulakantar da shi ba. Kuma shi abokin sana'a abokin neman arziki ne, abokin sana'a abokin neman arziki ne. To lokacin da abu ya taso, to a riƙa haƙuri, abu ya wuce, ba ka nemi kai wulaƙanci ba. Kuma shi wasa sa'a kana iya fin ƙarfin mutum, Allah ya ba shi sa'a kanka ya wata nasara. Kuma shi kisa ne wanda zuwa yi, akwai dambe da za a yi ya kamata a kisa sai ka za ta faɗi ba. Akwai dambe da kare na kan sai ka ita za ta kisa. To ko da lokaci in Allah ya sa aka haɗa ku dambe da abokin damben ka, in ba ku kisa ba aka raba ku hakura, duk da gobe za ku shi ne ma za ku za ta ma za ku yi. To ba dole ba ne kun kana wannan ba shi ne na ƙarshe ba. To ya ba za ku yi haƙuri ba. To saboda haka a tun da su ƙungiyoyi sun nemi alfarma a yaron nan haƙuri, to mu ƙungiya na sapota na ƙasa da baki ɗaya tsakanin kudu da Gurmaɗa da Jamus, mun ɗan yaran na kwana 3. Duk inda yake a Najeriya kai da ya kwana 3. Daga bayan kwana 3 nan zai shiga da neman sana'a shi. Allah ya ba mu sa'a.